Assalamu alaikum. Ɗan arewan Nijeriya, bawan Allah, a cikin ƙasar shi, gefen shi, shi ya yi arziki, amma kuma bai ci amfanin arzikin shi nan ba. Ɗan arewan Nijeriya, bawan Allah, yawancin masu mulkin Nijeriya da yawansu 'yan arewa ne, amma ba su amfanar da ɗan arewacin Najeriya ba. Ɗan arewacin Najeriya ya fi kowa addini a cikin Najeriya, amma sai ya zamanto kuma sarakan gargajiya da malaman addinin da su ake haɗa baki ana cutan ɗan arewacin Najeriya. Ɗan arewacin Najeriya, bawan Allah, wanda suka yi karatun a ciki, zaka gani su ma kawai gyara kansu suke. Ɗan arewacin Najeriya idan ya samu wasu activist wanda sun hito suna magana don su kare shi, sai ku ga ɗan arewacin Najeriya an sa shi yana zagin wa'innan mutanen. Mun ga misalin Ɗan Bello da sauransu. Ɗan arewan Najeriya wanda suka hisan mushi alheri mutanen Nijar ne. Yanda mu 'yan Nijar muke so ma ɗan arewan Najeriya da alheri na cewa muna tare ne, na cewa mu kama tare mu kare ƙasashenmu, mu kare al'adunmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sai aka koya ma ɗan arewacin Najeriya, aka nuna mashi da cewa 'yan Nijar raina su za ka yi. Sai ya zamanto wanda ya yi kusanta da ɗan arewacin Najeriya, an koya ma da ɗan arewacin Najeriya na cewa ya raina shi. Ɗan arewacin Najeriya yanzu shi yau ya rasa ina yake. Shi ba ɗan Nijeriyan ba ne cikakke, tunda Nijeriyan ba ta ba shi haƙƙin shi. Ƙasashen maƙwabtan da zai iya mu'amala da su, su kansu ya raina su, yana ga ba zai iya yin mu'amala da su ba don ya gyara kanshi. A yau dai a West Africa babu abun tausayi kamar ɗan arewacin Najeriya. Kuma in dai ɗan arewacin Najeriya bai tashi ya kama ma kanshi ba, ya riƙe mutuncin shi, ya gane da cewa su wane ne masoyan shi, su wane ne maƙiyan shi, to arewacin Najeriya kullum cikin wahala za su yi, cikin talauci, kuma za su zo suna gani ana kwashe musu da arziki, amma su kuma ana barin su suna rayuwa cikin talauci, cikin jahilci, kuma a sa musu ƙabilanci su ƙi juna. 'Yan arewacin Najeriya, ya kamata ku farka, ku farka daga abin da kuke. Mu 'yan Nijar, mu 'yan Nijar, yana mana zahin abun da ake ma 'yan arewacin Najeriya. Tunda mun yarda da cewa mu 'yan uwa ne, mun yarda da cewa alheri ga ɗan arewa Najeriya alheri ne ga ɗan Nijar. Kar ku yarda wai wai a sa muku rena ɗan Nijar kin nan. Wallahi da mu da ku uwa ɗaya uba ɗaya ne. Ku zo mu riƙe kanmu, mu kama kanmu. Idan kun ga wasu sun taso suna so muku alheri a cikin wajenku, yau Ɗan Bello da a wata duniya ce Ɗan Bello yake wannan activism kin, wallahi ko shugaban ƙasa Ɗan Bello sai yayi. Kai, bari in muku dalla dalla. Ɗan Bello da ɗan Biafra ne yake activism da sunan Biafra, to wallahi sai kun ga ana kiran Ɗan Bello a United Nation, a European Union, don ya hito ya yi magana don haƙƙin 'yan Biafra. Amma da ke 'yan arewa ne yake kamawa, sai ya zamanto 'yan arewan da kansu su suke ƙasƙanta da abin da Ɗan Bello yake. Ba shi kaɗai ba, da 'yan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nijeriya, na muku barka da sallah ta kwana, kuma ina muku gaisuwa da fata alheri. Ina fatan yadda Allah gwada mana wannan sallah, Allah ya gwada mana ta da lafiya. Alhamdulillah, yau kuma na zo in yi ma wasu ‘yan uwana wata maganganu da suka yi yawa a kwanakin ga, ina so in ni ma in yi dan tsokaci a ciki. Amma kafin haka ina neman gafara ga wanda wannan magana zai jin ciwonta, ga wanda wannan magana ta za ta yi ma zahi, dan Allah ina neman gafara. Kuma na biyu, su sani ni bakurhoye nike kamar yadda suke buzaye yan uwana kenan dai tuba san juna muke. Ina da izinin da in ga abun da dan uwana zai yi wanda ni ga bai kamata ba, in ni ga inda zan iya in faɗi a shi gyaru, zan iya in faɗi matsayina na tubashin su. Alhamdulillah, dan lokacin ga da surtout discours ke biyu kusan uku da Tchiani yayi, President Tchiani yayi, yayi Faransai, yayi Hausa, yayi Zabarmanci, yayi Hillanci. To ƴan uwanmu su ma sun hito suna nuna rashin jin daɗin su, saura ko cikin su ba duka ba. Saura da sai in ce saura, saboda daga cikin su ma yare yare ne muka jin wannan magana gare su, ba wani responsible nasu wanda yi, saboda lalle tabbat 'Yan uwanmu ne, kuma ban ji wani responsable babba wanda ya hito. Kuma Allah ya yi ma ambassador albarka da shi ma na ga yana hito yana waye kanu akan wannan abin. Waɗannan daga cikinsu, waɗannan kaɗan masu yin wannan magana daga cikinsu, shi ma na ga ambassador ya hito yana waye masu kanu, saboda mu san mu Nijar ɗaya muke, mu Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Allah Ubangiji ya ba mu wani abu Nijar wanda ya kamata mu gode mashi, ita ce tubastaka. Duk yadda ɗan uwanka yayi wani abu, idan kuka ɗauki intention yayi monte, in aka dawo sai ka matsayinka na tuba shi, in ka yi magana da tubastaka sai ga abun yayi sanyi. To saboda haka nike so in yi masu wani tsokaci wanda ya kamata kada su ɗauki wani abun da zahi. Ni dai a kaina, ni na imani da Allah da cewa Niger dai, ko in ce a kusa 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 duka ƙasashen na kusa gare mu, a surtout dai in ce a Niger ƙasata, wallahi tallahi Niger ta yi alfahari da duk su bisa ga duka wata sauran kabila. Me yasa ni faɗi haka? Da Allah ku yahe ni da taimakin da zan faɗi yau. Abin da yasa ni faɗi wannan maganar, suna ganin kaman ba ai yaran su ba, arena su da komi. A lokacin da kuma aka ɗauko wannan slogan ɗin ya zaka, lokacin da ana cewa CEDEAO sun ce za su kawo mana hari, ko ina sun ce za su kawo mana hari, Turawa haka, wannan slogan kin da aka rubutawa, ana rubutawa zancen ƙasa ne, labusanni ne, ba wata ƙabilar da ta rubuto nata ta taho da shi aka ce ta koma. Kowa ga dama ya rubuto na slogan ya zaka. Ina tsammanin slogan ɗin a wannan lokacin da ya hito kenan, kowa yana rubuta abin da ya kashi yana zakkuwa da shi. To mene nake so in faɗi a wurin wannan? Ba komai ba ne. Su akwai inda zan kwatanta musu yalla wanda ba su sani ba. Yau a duk gudan Palais Présidentiel ta Niger, ba ɗakin da za ka rega Palais Présidentiel ta Niger wanda babu wani décoration wanda buzaye sun kai. Wannan abin alfahari ne gare mu, abin alfahari ne gare mu. Wannan abin ya kamata ku tsaya ku yi tunani ku gani, ku ne muka alfahari da ku sosai sosai. Saboda yau idan wani président ya zo na wata ƙasa aka tarbe shi a aéroport, ana rataya mashi wani albai na girmamawa. Wannan kuma kuna kun kai shi, ƴan uwana buzaye. Idan an ka ce président ma gaba ɗaya zai discours, tabulkin da aka ajiye président ya yi discours, in ka diba décoration kin daga tabulkin nan, ku ne kun kai shi. Kenan ku ne muke alfahari da ku ƙwarai. In ka diba a yanzu nan a cikin Palais Présidentiel, in ka diba inda ake Conseil des ministres, inda aka ɗauko décision na ƙasa gaba ɗaya, inda aka Conseil des ministres, idan ka diba ƙasan nan kana ganin wasu tableau tableau laye. Waɗannan tableau tableau duka waɗannan kuma ƴan uwana buzaye kuna kun kai su. Wani wanda ya gyara salon kin shi, kowane irin kabila, kowane irin kabila a Nijar ya gyara salon ta gyaru, in ka kai sai ka isko wani décoration wanda buzaye suka yi rataye cikin salon kin shi. Abin girmamawa ne wannan, kuma abu ne wanda kuka yi wanda mu muke alfahari da ku. Duka ɗan Nijar yana alfahari da ku, duka muna alfahari da junanmu 'yan Nijar, kuma muna alfahari da ku. Wannan abin kada ya taɓa tada muku hankali. Ku san da cewa yalla ku ne a daidai, ku buga gabar cewa ana alfahari da ku ƙwarai. Kada ku mai kar ku dawo baya, ku ne a daidai, ku zama gaba kuna buga alfahari.